الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا تعلمون فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Gidan gilas ne. Gilas, gidan gilas. Ina gidan gilas ne? Ka bani
Rage su kuma malam ko ba komai. Idan ya kama insha Allah.
A matso da shi gaba.
Na?
Dan kwanto shi ka turo shi. Yawwa, daga turo shi.
Kai su tura.
A tambaye su a tabbatar sun kunna wannan abu? Sun kunna shi.
Kun kunna? Kunne.
Ce shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan babban birni na Gaidam a wannan jiha ta Yobe a wannan ƙasa ta Najeriya. Ina farin cikin kasancewa ta a gaban waɗannan manya-manyan fuskoki, manya-manyan bayan Allah, masoya Allah, masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun zo wannan gari ne na Gaidam ba dan komai ba sai dan zumunci da kuma taya murna na samun karuwar aure na ɗan uwa da kuma 'yar uwa da kuma shugaba jagora wanda yasa aka ɗaura wannan aure a matsayinsa na jagora kuma uba. Ya cancanta mu girmama shi, mu halarci wannan gari don mu sanya albarka kuma mu gaisa da 'yan uwa masoya a wannan gari mai albarka. Muna fatan Allah ya sa mu fara lafiya mu kuma gama lafiya. A kasancewa na ga taron gurin mafi rinjaye matasa ne, don haka na ga ya kamata in ware musu wani kaso mai tsoka bayani akan abin da ya shafi matasa a musulunci da kuma sana'a. Ma'ana matasa muhimmancinsu da kuma muhimmancin aikin yi da sana'a, wanda za mu buga misali da shawarwari da addinin musulunci ya bayar dangane da matasa musulmi ya ya kamata su rayu. Abu na farko dai, wajibi ne mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bar mu musulmi. Babu babban ni'ima da ta wuce ka wayi gari kana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kana kalmar shahada. Wannan ita ce babban ni'ima. Da haka mun yi wa Allah godiya irin godiyar da bakinmu ba zai iya faɗanta gaba ɗaya ba. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka matar da mu muna musulmi masu imani. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Da haka idan saurayi ya zama matashi musulmi, to akwai abubuwan da ya kamata ya lura ya kula da su, waɗanda wannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai, malamai suna cewa lokaci na samartaka lokaci ne mai tsada. Lokacin da mutum ya zama matashi, to ya sani wannan shine garjiyar wato rayuwarsa. A lokacin ya kamata ya maza maza ya aikata aikin alkhairi, kada ya bari shaidan ya ainihin wato rinjaye shi. Suka ce inna marhalata shababi hiya almarhalatu allati yatamatta'u fiha al-insan bikamili quwahu al-jasadiyya. Lokaci na ainihin wato samartaka, lokacin da mutum ya zama saurayi matashi, to a wannan lokacin ya kamata ya yi amfani da dukkan daɗi da Allah ya bashi Na ƙarfi na gangan jiki. Za ka ga saurayi akwai lafiya, saurayi akwai ƙarfi, madakin dawa ne sosai, yana da fawa a tattare da shi. Ko wani abu aka tura masa yana ganin zai iya buge shi ya wuce. To wannan lokaci na samartaka da mutum yake jin ƙarfi, ƙarfi na ƙashi, ƙarfi na ƙwaƙwalwa, ƙarfi na tunani, ƙarfi na kishi, na ganin cewa ya kamata na yi kaza, na yi kaza. To kada ka bari shaiɗan ya ribace wannan lokaci ya ɗora ka akan hanya ta taɓewa, ta halaka. Don haka daga cikin abubuwan da ya kamata saurayi ya ribata da shi kafin ya yi expire shine ya maza maza ya aure. Wanda aure yana ƙarawa Allah ya ba ku kuɗi ku yi aure. Daga cikin abubuwan da ya kamata saurayi ya ci moriyarsa a lokacinsa shine ya yi ƙoƙari ya yi aure na sunna, kamar yadda yanzu ɗaya daga cikin matasan wannan gari ya yi wannan aure, gashi ya zo ya tara mu. Yau yana sama da ku. Yau lamari yanayin da yake ciki ba irin naka ba ne kai dan Allahu akbar. Yana cikin wani nishaɗi da jin daɗi, ya fi ka nishaɗi. Da haka a yi ƙoƙari a yi noma, a tara kuɗi, a yi aure, a raya sunna. Manzo Allah ya ce annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamaci sunna ta to baya tare da ni. Sannan malamai suna cewa shababuhum rijalul ghadi, su matasa su ne samarin gobe, su ne kuma aba'ul mustaqbali, iyayen wato future, nan gaba ku ne iyaye. Yanzu dukkan ku nan gaba za ku iya zamantawa ku ne jagorori, ku ne shugabanni, ku ne malamai, ku ne 'yan siyasa, ku ne manya-manyan masu kuɗin wannan gari, manya-manyan masu kuɗin wannan jiha, waɗanda ku ne za a rinka damawa da ku, ku za ku ce a yi ko kada a yi. Da haka duk wanda ya zo ya tsaya muku a hanya dole zai wuce ya tafi ai. Shekaru za su iya tafiyar da shi, rashin lafiya zai iya tafiyar da shi, lokacinsa zai iya wucewa. Da haka samari su ne wato rijalul ghadi wa aba'ul mustaqbali, mazaje na gobe, sannan kuma su ne iyaye na ainihin wato kwanaki masu zuwa. Don haka dole ne samari matasa mu shirya wa gobenmu, mu shirya wa jibinmu, mu shirya wa gatanmu. Mu yi tunani ya ku matasa, yaya za mu taimaki al'ummarmu? Duk matashi na ƙwarai yana da hammi, yana da ciwo, yana da jin zafi dangane da halin da al'ummarsa take ciki. Yaya za a yi ya bata gudunmuwa a lokacin da ya samu dama? Yaya za a yi mu taimaki ƙananan yaranmu masu zuwa su yi karatu ingantacce, su sami ilimi mai albarka, su samu dukiya mai tarin alheri, sannan kuma a dama da su? Dole shi saurayi yana jin zafin me yake faruwa a cikin ƙasarsa, irin abubuwa waɗanda suke babu daɗi. Yaya mutum zai iya bayar da gudunmowa, yaya zai iya taimakawa ya samar da gyara a cikin al'ummarsa, ya taimakawa talakawa, ya taimakawa gajiyayyu, ya taimakawa mabukata, a taimaki mata, a taimaki iyaye. Saurayi mai kishi yana tunanin yaya zai yi ya samu wata kafa da zai taimaka al'ummarsa. Wataƙila noma zai yi ya samu kuɗi ya taimaki al'ummarsa, wataƙila ilimi zai yi ya samu ilimi ya taimaka al'ummarsa, wataƙila aikin gwamnati zai shiga ya je ya yi taimaki al'ummarsa, wataƙila kuma sarauta zai yi, wataƙila kuma malinta zai yi, wataƙila kuma kaza zai yi. Ga sunan hanyoyi da mutum ya kamata ya kama masu tarin yawa wanda zai iya taimakon al'ummarsa. Waɗannan su ne matasan da ainihin wato ilaihim ta'ulu qiyadatul umma fi jami'i majalatiha. Zuwa gare su waɗannan matasa jagorancin al'umma yake komawa a kansu a cikin dukkan ɓangarori na rayuwa gabaki ɗaya. Sannan malamai suna faɗa cewa salahu shababi salahul umma Gyaruwar matasa, 'yan uwa, shine gyaruwar al'umma. Duk al'ummar da matasan ta suka gyaru, to ana kyautata mata zaton za ta yi rayuwa ingantacciya, za ta yi rayuwa mai daɗi, za ta yi rayuwa mai yalwa, saboda Allah ya taimaki matasanta, ba 'yan shaye-shaye ba ne, ba ɓarayi ba ne ba, ba masu ɗauke-ɗauke ba ne ba, ba masu sace mutane wayoyinsu a masallaci ba ne ba, ba masu sane ba ne ba, ba masu satar takalmi ba ne ba, ba masu tsare hanya ba ne ba, ba masu kaza ba. A'a, mutane ne masu kishi, ga imani a tattare da su. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su ne matasa da suka yi imani da ubangijinsu. Allah ya ce sun yi imani da Allah kuma muka ƙara musu shiriya. A je a karanta kisar Ashabul Kahfi, waɗanda suka rayu irin rayuwar da Allah yake so kuma ya su a cikin Alƙur'ani. Irin waɗannan mutane su muke so, irin waɗannan matasa su muke nema, masu kishin al'ummarsu, masu kishin ƙasarsu, masu kishin jama'arsu, wanda za su taimaka wa gajiyayyun cikinsu. Yau muna da mata suna nan a zube, mazajensu sun mutu, suna cikin baƙin talauci. Waye zai taimake su? Yau muna da yara marayu yimun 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 ƙanana, ba uba ba uwa, wa zai taimake su? Idan ba ku yi sana'a ba, in ba ku yi aiki ba, idan ba ku samu dogaro da kanku ba, yaya za ku yi ku taimaka waɗannan al'umma taku da kuke raye da su? Kuna da iyayenku tsofaffi, dattawa sun tsufa, ba za su iya zuwa kasuwa ba, ba za su iya zuwa gona ba, ba za su iya yin wata sana'a ba. Wa zai taimake su? Samari matasa da suke wannan gari su za su taimaka waɗannan tsofaffi. Bai kamata mu bar iyayenmu suna mutuwa da yunwa ba. Bai kamata mu bar ainihin iyayenmu suna mutuwa a asibitoci ba magani ba. Bai kamata mu bar iyayenmu suna cikin wahala. Bai kamata mu bar 'ya'yanmu mata suna cikin kunci, suna cikin matsi. Da yawa yau a ƙasar nan akwai yara 'yan mata, yarinya budurwa za ta wayi gari ba ta da abin da za ta ce, ta shiga gidan makota ta je ta yi aikin kuɗi ko ta yi shara ko ta yi wanki, sannan ta nemi abin da za ta ci. Me amfanin matasa suna zaune ba su samu sana'a ba, ba su yi aiki ba? Da haka bayan an yi imani ya ku matasa, bayan an yi musulunci ya ku matasa, bayan an riƙe sunna ya ku matasa, to dole kuma a samu sana'a, a samu aikin da za a yi, wanda shine za mu buga misalai da yawa a kansu. Ku sani cewa babban burin da muke da shi a gare ku ya ku matasa, ku zama irin waɗannan samari waɗanda suka buga ainihin wato kyakkyawan misali a rayuwarsu, suka bar tarihi a musulunci. Ɗaya daga cikinsu akwai Ali bin Abi Talib. Ku je ku karanta kissa da tarihin Ali bin Abi Talib a lokacin da aka je yaƙin Badar. Lokacin da aka je yaƙin Badar, Ali bin Abi Talib bai kai shekara 20 ba, amma wallahi da shi aka fafata, ba gudu ba ja da baya ba tsoro. Akwai kishin addini da kishin musulunci. Khalid ibn al-Walid, Saifullah Khalid ibn al-Walid, wannan matashi wanda annabi yake son sa, wanda annabi ya sanya shi ya zama kwamanda na yaƙi a lokacin yana cikin ainihin samartakansa, bai zama tsoho ba, bai zama mai furfura ba, bai zama gajiyayye ba. Ku karanta tarihin Abdullahi dan Umar, matashi ne a cikin sahabbai, sahibu sunna, sahibul ilmi, mai sunna, mai ilimi. Abdullahi dan Umar duk duniya ba wanda zai kira Abdullahi dan Umar bai san shi ba. Duk inda aka ce ma Abdullahi dan Umar, wallahi sai ka san shi, saboda ƙoƙarinsa, saboda iliminsa, saboda himmarsa, saboda bin iyayensa, saboda taimakon al'ummarsa. Ya yi suna, ya ɗaukaka. Allah jikan Abdullahi dan Umar ibn Khattab. Zaid ibn Sabit matashi ne a cikin sahabbai wanda ya ba da gudunmawa a musulunci, ya yi ƙoƙari, ya yi ta maza, ga ilimi ga karatu, sai da ya zama sananne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Usama ibn Zaid matashi ne wanda annabi yana shawara da shi, yaro matashi kuma har sai da ya kai matsayinsa. Wallahi idan annabi zai gabatar da wasu abubuwa yana neman shawaran Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faru a lokacin da aka yi hadisul ifki, hadisin riwayar Imam al-Bukhari, lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri, aka yi mata kagen alfasha. Cikin waɗanda annabi ya nemi shawararsu akwai shi Usama ibn Zaid. Kaga wannan ya nuna cewa ya riƙe kimarsa, ya riƙe darajarsa, ya yi ilimi, ya yi ibada, ya yi addini, har ya samu matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi shawararsa, kuma annabi ya miƙa masa jagorancin ainihin wato A rundunar yaƙi da za ta fi Rome a wancan lokaci ɗin. Usama ibn Zaid, ga Attab ibn Asid ko Attab ibn Asid, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi ya zama gwamna a Makka. Yaro ne matashi. Abdullahi ibn Zubair yana cikin matasa ƙanana waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a cikin samartakansa, yarintakansa, ya ba da gudunmuwa. Ga Musab ibn Umair, matashin saurayi ɗan gaye mai ado da kwalliya a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa Musab ibn Umair a Makka ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro ƙarami matashi. Allah ya jarabe shi da mahaifiyarsa, ita kuma bata yi imani da annabi ba. Mahaifiyarsa tana da kuɗi, tana da kadara, tana cikin waɗanda dole a faɗe su a Makka a wajen wadata da arziki. Musab ibn Umair yana cikin samari matasa a Makka wanda suke gadara da saka riga da fesa turare a garin Makka a lokacin shi. Amma ya musulunta, ya karɓi kalmar la ilaha illallah, ya rabu da mahaifiyarsa, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mahaifiyarsa ta ce, ya Musab, ko ka bar Muhammadu ko kuma zan mutu. Mahaifiyarsa ta ce, za ka daina gani na, zan mutu idan baka bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wallahi ya umma, wallahi ya mama, law kanat laki mi'atu nafsin, da a ce kina da rai 100, wannan ya fita, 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 har a zo na 99 saura ɗaya, wallahi ba zan bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai dai in zaki. Ta ɗauke masa duk taimakon da take masa na sutura, na abinci, na kaza, sai ta daina mai. Wallahi sai da Musab ibn Umair ya waye gari, billahi azim, yana saka riga mai faci, riga mai maho. A yayin da a da Musab ibn Umair a Makka in ya saka turare, in ya bi lungu, in ya bi kwararo, in ya wuce, bayan ya wuce da wasu mintuna za a rinka jin ƙanshin turaren saboda bala'in gata. Amma yau ya wayi gari, Allah ya jarrabe shi, ya rasa rigar da zai saka. Ashe zai iya yiwa yaro matashi Allah ya jarrabe ka da rashi, Allah ya jarrabe ka da buƙata, ba ridda za ka yi ba, sai ka ƙara riƙo da addinin, ka ce rabon naka yana can gaba kuma za ka tarar da shi. Wannan Musab ibn Umair da aka zo yaƙin Uhud yana daga cikin bodyguard na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Uhud. Zuwa yake yi ya kare, ana harba kibiya dan a kashe Annabi, tana harbansa a gadon baya, ya shanye ta. Idan Annabi ya juya can, Musab sai ya juya can. Idan Annabi ya juya can, Musab sai ya juya can, har sai da aka kashe Musab ibn Umair. To ba wannan ne abin tausayi ba. Lokacin da aka kashe shi, aka zo za a binne shi, sai aka nemi likkafanin da za a rufe shi babu. Ka ji fa, likkafani da za a binne shi babu. Aka kawo shi gaban manzon Allah, ya fashe da hawaye sallallahu alaihi wasallama. Aka ɗauko mayafin da aka samu, ɗan guntun mayafi da aka samu, idan aka ja aka lulluɓe kansa sai kafafuwansa su bayyana. Idan aka jawo aka rufe kafafuwansa sai kansa ya bayyana. A lokacin karab kacab Madina aka rasa tsumma likkafanin da za a binne wannan babban sahabi Musab ibn Umair. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku lulluɓe kansa, ku nemo ganyen tsaure, ku lulluɓe masa kafafuwansa, ku ɗauke shi ku sa shi a kabari. Haka aka je aka binne Musab ibn Umair. Amma yau ga tarihinsa, bayan da za a yi musulunci ya manta da matsayi da tarihin Musab ibn Umair har abada. Ya yi wa Allah aiki kuma Allah ya tsare masa darajarsa. Wannan bawan Allah shine mutum na farko da Allah ya tura shi a Madina ya zama ambasadan manzon Allah wajen karantar da mutanen Madina Qur'ani. Kafin manzon Allah ya je Madina, shi ya fara zuwa yayi shimfiɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kama da'awa da Alƙur'ani.
Da yawa aslama ala yadayhi khalqun kasir. A hannun Mus'ab ibn Umair a Madina mutane ba su ga annabi ba, sun ga Mus'ab ibn Umair, sun musulunta da yawa a hannunsa shi kadai. A riwaya aka ce Mus'ab ibn Umair yana bi gida-gida, gida-gida yake bi a Madina, yana cewa akra alaikum alquran, ko zan karanta muku alqur'ani ne. Gida-gida yake bi yana biya mutane qur'ani, da wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. Wannan bawan Allah ya yi amfani da samartakansa, ya yi amfani da lokacinsa, haka ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, har sai da ya tara mabiya cikin musulmi a Madina. A lokacin annabi fa bai yi hijira zo Madina ba. Da yawa da yawa. Wata rana ya ce to ku shirya in kai ku Makka, ku je ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku gaishe shi, sannan kuma ku ga irin ɗabi'u na musulunci. Suka je Makka suka yi wa manzon Allah mubaya'a sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya gansu, musulmin farko kenan a Madina, ya koyar da su addini. Mus'ab ya ce ku koyi da shi, ya karantar da su, ya musu mubaya'a. Suka dada juyawa suka dawo Madina, suka ci gaba da da'awa, suna karantar da al'umma, suna karantar da 'yan uwansu da danginsu. Da haka su ne al'ansar ɗin da Madina annabi ya hijira daga Makka ya tafi Madina, su suka tarbi manzon Allah, suka karɓe shi sallallahu alaihi wasallama. Har yau har gobe Mus'ab ibn Umair yana da lada akan mutanen Madina dangane da karantar da su da yayi Alqur'ani. Da haka ya ku ainihin wato samari matasa, ku rinka tunawa da waɗannan bayin Allah, kada ku manta da su. Malamai suna faɗa cewa idan aka duba tarihin musulunci gaba ɗaya, waɗanda suka yi wa addinin musulunci aiki wallahi duk matasa ne. Ga misali, Sayyidina Abubakar ya yi wa Allah aiki, ya yi wa addinin Allah aiki a lokacin da yake ganiyar samartakansa, duka duka bai wuce shekara 37 ba. Ya zo ya ta fafatawa da shi ake shiga a fita. Wata rana a riwaya aka ce ya tashi a Makka ya miƙe yana cewa ya ku mutanen Makka, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da Muhammadu. Wannan a Ka'aba ya tashi yana wannan. Lokacin musulunci yana cikin rauni, lokacin addini bai da ƙarfi. Riwaya aka ce mutanen nan Qurayshawa na Makka suka kama Abubakar suka yi masa shegen duka, suka daka shi sosai, suka faffasa masa jiki, suka kumbura shi, ya faɗi. Akwai waɗanda da takalmi da bayan takalmi suka ta dukan Sayyidina Abubakar saboda wulakanci, saboda su tozarta shi. Haka ya haƙura, ya gama jinya, aka dawo aka dasa aka ɗora. A lokacin da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka lallabawa yake yi saboda yana bi a hankali. Akwai lokacin da annabi ya zo ya sujjada a gindin ɗakin Ka'aba, waɗannan mutane kafiran Makka suka ɗauko tumbi na raƙumi, tumbi gidan ba haya, suka kiba wa annabi sallallahu alaihi wasallam a gadon bayansa yana mai sujjada, ya jike sharkaf da bayan gida da kashi da gudawa na raƙumi. Ba wanda ya zo ya ɗauke masa wannan, ba wanda ya isa ya zo ya masa magana a wannan lokacin, ya musu magana a wannan lokacin, sai yarsa na Fatima. Ita ta zo ta sa hannu a matsayinta na mace, ta yaye wa mahaifinta bakin ciki, ta ɗauke wannan ƙazanta, ta rufe mutanen nan, ta yi ta musu faɗa, ta ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutum saboda ya ce Ubangiji na Allah, kawai sai ku kashe shi, me ya muku? Nana Fatima ita ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan gata, ta taimake shi. Amma kash, bata daɗe ba, bayan Annabi ya bar duniya, Nana Fatima bata bi wata 6 ba, ita ma ta bar duniya ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma tana daga cikin matasa mata waɗanda suka ba da gudumowa a musulunci, suka yi wa addinin Allah aiki tun alfijirin musulunci, tun farkon zuwan musulunci a Makka lokacin da ake cikin wahala. Nana Fatima tana daga cikin wanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Umar ibn Khattab, shi ma a lokacin da yake ganiyarsa shekara 27, Aka yi ta fafatawa. Ya yi wa Allah hidima, ya yi wa Allah aiki, shekararsa bai wuce 27 ba. Usman ibn Affan shekara 34. Ali bin Abi Talib ya fara yi wa Allah aiki, musulunci aiki, bai wuce shekara 10 ba. Ya je yaƙin Badar bai kai shekara 20 ba. Ina samarin da suke bacci? Ina waɗanda suke kwance? Kana nan kana zaune ba kai komai ba, sai malakul mauti ya zo ya shaƙe wuyanka ya tafi da kai makabarta. Tashi za ka yi ka miƙe ka yi da gaske, ka zama ɗa wanda al'umma za ta amfana da kai, ba ka zama wanda ka zama liability, ka zama nauyi a cikin al'umma ba. Ba ka da aiki sai tsotse-tsotse, sai shaye-shaye, sai sace-sace, sai ɗauke-ɗauke. Wannan ba sifar saurayi matashi musulmi ba ne. Yau duk inda ka ji ana satar takalmi a masallaci, to matasanmu ne, wal iyazu billah. Hatta kai ga yanzu duk wanda yake da takalmi mai kyau, wallahi ba zai je da shi masallacin juma'a ko masallacin unguwarsu ba. Ke za ka ta ganin kowa da takalminsa a hamatarsa ya sauke, saboda me? Saboda akwai gafiyoyi a masallacin, akwai beraye da gafiyoyi masu ɗauke-ɗauke. Duk inda ka je ana kwacen waya a ƙasar nan, samari matasa suke yi. Waya, karɓan waya, a tsare mutum a hanya, a karɓi wayarsa, a masa shegen duka, in yayi magana kuma a ce ma kwantar da kai. Wallahi samari suke wannan abu. Da inda ka ji shaye-shaye da tsotse-tsotse, in ka ji warin wiwi ka duba, to za ga samari ne matasa suke sha. Wannan abun muke so mu kawar a cikin matasan mu musulmi. Wasu ma sun ƙara hadda giya. Din da ka ji bala'in neman mata, to galiban za ka ga matasa suke faɗa cikin wannan abu. Malamai suka ce yana daga cikin hanya ta lalacewar matashi, duk yaron da ya fara da neman mata to bai fiye ƙarisawa da kyau ba. Muna zagayawa mun je gidajen kurkuku a ƙasar nan da yawa da yawa, amma wallahi abin da za ka yi kuka ka yi baƙin ciki, duk gidan kurkukun da ka je a nan ƙasar a arewa, in Allah ya sa da majoritin wanda suke ciki yara ne matasa, 'yan shekara 10, shekara 20 da kaza, kuma musulmi. Ai ƙalla ka zagaya, ai aƙalla idan ka shiga inda a nan arewa ne, duk zagayen da za ka yi gidajen kurkuku, wallahi da wahala ka tarar da wanda ba musulmi ba. Akwai su kaɗan kaɗan, ba su da yawa, amma galibin matasanmu ne. Me ya shigo da kai? Ai wiwi yake sayarwa. Me ya shigo da kai? Ai wiwi yake sha. Wata rana na je wani gidan kurkuku, mun je wa'azi, da azumi ne muka je. Muka ce bari mu je mu yi musu wa'azi, mu dan kai musu abin buɗe baki, mu faranta musu rai, mu dan ba su haƙuri, mu ce ku yi haƙuri, Annabi Yusuf ma ya shiga kurkuku. Muka je aka tara mana su. Abin mamaki, shugaban gidan kurkukun ba musulmi ba ne. Ya ce, "Malam, please kindly preach your people." Na ce to. Ina shigowa ya fara cewa, "Malam, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wa mutanenka wa'azi, yanzu ba ana Ramadan ba?" Na ce eh. Ya ce to majoritin su ba su azumi. Na ce zulumatun ba'duha fawqa ba'd kenan. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ga zaman gidan kurkuku, ga rashin azumi. Wallahi ban gamsu da abin da ya faɗa ba. Muka zo muka ja ayoyinmu, muka ja hadisai, mutanen ka dai sun zuba mana ido suna ta kallon mu. Kafin mu tashi na ce a rarraba musu kullin lemo da ayaba da sabulu da ainihin magi da 'yan suturu na sawa, duk aka kukulle a leda. Na ce duk a bisa a rarraba musu a ba su. Wannan Ramadan bonus ne, taimako ne na Ramadan. Duk aka bi aka raba musu a gabanmu. Wallahi malam, kafin na gama jaye-jayen ayoyina da hadisai na, sun cinye wannan lemon, sun cinye wannan ayaba da lemon gaba ɗaya. Shugaban gidan kurkukun ya ce, ka gani ko? Da azumi da Ramadan, wallahi ƙarfe 11 na rana zuwa 12 sun sai da suka bare lemon nan tas suka shanye shi da ayaban nan. Kuma na gama wa'azi suka ce Allahu akbar, suka sha kabbara. Subhanallah. Duka yan uwa ne. Wani zaga ko gajeren wando bai da shi, in ya zauna wandonsa a fashe ne. Wani yana da yankakken kunne, Ai zuwa ya je aka yi faɗan daba aka sare mai kunne, wani hannunsa nan a gutsure. Yaya aka yi? Ya je sane ne wani ya yanke shi, wani kansa an datsa masa shi gida biyu, wani yana da katon tabo a ƙeyarsa, wani yana da ɗungishi, wani kaza. Kai me ya same ka? Ai wallahi tallahi ai kalarin siyasa ya je ya shiga, ya je faɗan siyasa ne aka je aka sare shi aka yi kaza. Nace ina wanda ka je kake yin faɗa dan shi? Yace ranka daɗe yana Abuja. Nace dama abin da suke muku kenan ai, sai su zo su baku ƙwaya ku sha, su baku baliyan, su baku duk abin da za su baku ku sha, su baku makami ku riƙe, ku je ku sari yan uwanku, ku kona gidajen yan uwanku, ku yi abin da za ku yi. Bayan kun gama tura musu motar sun tafi Abuja, sun manta da ku kuna gidan kurkuku. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata samari ku waye. Me ka bani da zan ɗauki makami in je in sari wani saboda kujerar da kake nema? Ko ka ci ko ka ci ko kar ka ci, wani zai ci ai dole. Rashin wayewa ne, rashin sani ya kamata ne mutum ya zo ya ɗauki makami yana kashe ɗan uwansa saboda wai kujera ta siyasa da wani yake nema. Wannan ba daidai ba ne. Wannan jahiliya da mutane suke, ya kamata wallahi samari ku ji tsoron Allah ku gyara. Kuma an waye yanzu ba a wannan. A lokacin da ya baku makamin ya ce ku je ku sari wanda za ku sara, shi kuma yayansa suna Ingila suna karatu, yayansa suna Dubai suna karatu, wasu suna America suna kaza. Galiban ma wasu idan za a yi harkar zaɓen nan duk iyalin su ɗiban suke yi su kai su ƙasashen Turai, su zuba masu gadi a gidajensu. Kai kuma an ɗora ka a bayan mota, ka iya ihu, ka iya zage-zage, ka iya zubar da jini, ka iya kaza, ka iya kaza, saboda wai wani da yake neman wata kujera ko a Abuja ko a jihar ka ko a garinku. Dan Allah samari ƴan uwana matasa, ku daina irin wannan siyasa ta ƙazanta wanda za ku ɗauki makami ku yi ƙone-ƙone, ku yi sare-sare, ku saci akwatin ƙuri'a, ku cutar da mutane. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku zama wayayyu, ku yi koyi da irin waɗannan bayan Allah da muka buga muku misali. Ga Ali bin Abi Talib na buga muku misali, ga Talha ibn Ubaidullah, a tarihi ana cewa shi ma an fafata da shi, ya ba da gudunmawa bai wuce shekara 14 ba, tun yana shekara 14. Zubair bin al-Awwam shekara 16 ya fara yi wa addinin Allah aiki. Sa'ad bin Abi Waqqas shekara 17 yana yi wa addinin Allah aiki. Sa'id ibn Zaid shi ma bai wuce shekara 15 ba yana yi wa musulunci aiki. Abu Ubaidata Amir bin al-Jarrah bai wuce shekara 22 ba, shi ma yana yi wa musulunci aiki. Abdurrahman ibn Auf, wannan bawan Allah matashin sahabi da Allah ya masa arziki ya masa wadata, shekara 30 yana cikin samartakansa yana yi wa ainihin wato musulunci aiki, kuma ya taimaki addini, kuma ya ba da gudunmawa. Abdurrahman ibn Auf yana da zuciya. Me zuciyar Abdurrahman ibn Auf? Abin da ya faru shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, bai da aure, yana so zai aure. Annabi ya rarraba su sahabbai da suka zo daga Makka zuwa Madina, ya rarraba su, yayi musu ƴan uwantaka. Wani kai ne abokin wani, dan Makka kai ne abokin dan Madina, dan Madina kai ne abokin dan Makka. Ya rarraba wannan almu'akha da ake cewa. Abokinsa da aka hada su dan Madina, in ban manta ba, Sa'ad bin Rabi'a, ya ce ka zo mu je, na raba dukiyata gida biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi, ka je kai sana'a. Ka duba cikin iyalai na wanda ta yi maka, ka ɗauki guda ɗaya, in ta yi idda ka aure ta, na baka. Abdurrahman ibn Auf ya ce da shi, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Dan uwana, Allah ya maka albarka akan iyalinka, na gode. Allah ya ma albarka akan dukiyarka, na gode. Nuna mun hanyar kasuwa. Kawai abin da nake buƙata, ka nuna mun hanyar kasuwa. Yace haka za a yi? Ce ƙwarai kuwa. Abdurrahman ibn Auf ya shiga kasuwa, wallahi bai da kokobo. Ka san me? Dako. Allahu akbar. Yau ga sahabin annabi yana dako, yana neman na halal. Dako, ya ɗauki kaya a kansa ya kai ya sauke a biya shi, ya ɗauki wancan ya sauke ya kai a biya shi. Ya tara kuɗi, ya nemi matarsa a Madina, ya yi aure, ya buga riga, ya buga turare. Wata ran annabi ya gan shi yana kyalkyali, Yana ƙanshi irin na angwaye. Ka san duk inda ango yake yana ƙanshi. Kuma ka gwada ku gani. Yace ma ya mai Abdurrahman, me ya faru ya Abdurrahman? La'allak tazawwajt, kadda ya kai aure. Annabi yana tunanin bai da kwabo, bai da komai. Yace ƙwarai kuwa. Ina ka samu kuɗi? Yace mun shiga kasuwa mun juya mun yi aure. A'a, ashe mutum yana iya yin aure da dako. Ashe mutum yana iya riƙe mace da dako. Kuma dubi dogaro da kai, bai karɓi kuɗin wani ba, ballantana ya ji a ransa cewa jarinsa na wani ne. Me jarinsa? Ƙarfinsa. Me jarinsa? Fawa da lafiyarsa. Yaya kana zaune matashi, ga ƙarfi a dantsanka, ga aikin ƙarfi ana yi, ba za ka je kai ka samu na kashewa ba? To ku zo zan ba ku misali. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar da mu dangane da yin ayyuka, ya ku samari matasa, da sana'o'i. Yana daga cikin abin da ya mana illa wa samarinmu matasa rashin aikin yi. Ga imani, ga musulunci, ga son Allah, amma ba sana'a, ba aikin yi. Akwai damuwa. Da haka a yau a wannan gari namu na Gaidan, insha Allah za mu ba da shawarwari kuma mu ba ku tarihi da bayanai da misalai na samari matasa da suka gabata cikin annabawa da manzannin Allah wanda ba su zauna haka ba. Muna so mu samu matasa masu yanci, muna so mu samu matasa masu sana'a, gari ya yi albarka. Ba wai yarinya budurwa ta zo tana maka yanga ba, kana jimana, kana jimana, kana jimana, ba za ta tsaya ba saboda baka da kuɗi, miskini. Duk wanda ka je yana jimana jimana jimana, ta ƙi waiwayawa, talaka ne miskini, talakan banza, baka da kokobo. Amma idan ta ganka da kwantacciyar mota mai faɗi, mai numfashi, lafiyayya, kana tsaye kana riƙe da wayar ka, za a tsaya ce ina wuni, ina gajiya. Lalla ba haka ba ne, ba haka ba ne, haka ake yi ai. Da haka mutum yakan yi sana'a ya samu kuɗi don ya samar wa kanta yanci. A zo ana kiran ka, kai ne ake ma jimana, kana cewa dala ya haƙuri, dala ya haƙuri, ina da al'amura, abuwa ishi sun yawa. Haka ake so. Amma ka zama miskini malam, sai dai ka ga suna wucewa 'yan mata kana tagumi saboda baka da taro ko kobo baka da shi. Musamman a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci wanda dole idan mutum zai yi aure sai yana da wani abu a hannun shi. Musulunci ya kwadaitar da mu mu kama sana'a banda zaman banza. Ya ku matasa, a nemi aikin yi, a kama sana'a. Kyan matashi a gan shi a gona yana murza ƙasa. Kyan matashi a gan shi lokacin kaka'a ana ta jido buhunan wake, an sauke buhu 500, ana yaya ya ƙare ce a'a da saura, ai ko rabi ba kawo ba. Kyan matasa a ga ana yana zaune ana loda masa buhunansa na wake ko na riɗi, za a kai masa Lagos, ana masa lissafin wasu miliyoyi, yana danna waya yana jiran alat kawai. Irin waɗannan matasan muke so, masu sana'a, masu aikin yi. Da ya ga ana gina wani masallaci ya ce ai mai lissafi daga nan zuwa linta nawa ne, a ce ai gaba ɗaya 770,000 ne, ya ce to a kawo akawun nan ba, ya bayar kawai, ya wuce wurin, ya ma manta ya ma bayar kawai. Irin waɗannan matasan su muke so, ba wanda za su amin, ba wanda za su cika mana masallaci su ɗauke mana 'yan takalman mu ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu, ya ce mu yi ayyuka, mu yi sana'o'i, kamar yadda hatta annabawan Allah ba a ƙyale su ba, sun yi sana'a, sun yi aiki. Allah ya ba su ƙarfi, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su dama. Ga misali na farko, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kun san waye Annabi Nuhu? Shine annabin nan da ya rayu a bayan ƙasa yana wa'azi kaɗai shekara 950. Wa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Qur'ani ya ce Annabi Nuhu Ya zauna ya yi rayuwa cikin mutane, Allah ya masa tsawon kwana, yana karantar da mutane, yana da'awa. Shekarun da'awa ne kawai, shekarun wa'azi da faɗakarwa shekara 950. Ya Allah, ka tsawaita mana rayuwarmu akan aikata aikin alkhairi da kira zuwa ga hanyarka. Amma Annabi Nuhu, ka san me? Yana sana'a. An ruwaito cewa yana sassaƙan jirgin ruwa. Kwale-kwale da kake gani ana tukawa da itace ɗin nan ana yi, aikin Annabi Nuhu ne. Ashe idan har annabin Allah bai zai zauna haka ba, ya kamata kai ka zauna haka? Billahi alazim ya kamata wallahi in baka iya jirgin ruwa ba, ko lauje ka rinka yi. Ko ba komai a ce kai ne number one, duk wani lauje lafiyayye a garin nan a wajen ka za a siya. Ai kaga abu yana da kyau. Bari muku albishir, wata rana a Kano ne na zo wucewa ta wani wuri, sai na ga da yamma ne, ai da safe kai, sai na ga an taru an yi fakin da mashina ana layi. Na ce me faru? Sai aka ce ai kosai ake siya. Na ce kosai? Me ake cewa kosai a gaidan? Kosai ne ko? Ha, kosai. Na leƙa, wallahi na leƙa, da na leƙa na ga waye mai sai da kosan nan, sai na ga wasu yara ne matasa lafiyayyu sun naɗe kafar wandonsu da hannunsu suna gauraya ƙullun nan na wake, wani yana ɗiba yana sawa a ƙaton kwano, wani yana iza wuta. Ƙosai mai lafiya. Ni kaina na ce da ba dan dogon layin nan ba da na yi fakin na ɗan kwashi rabona ne ma. Na ce a? Na ce kaga yara sun samu sana'a. Wani ya ce yanzu waɗannan yaran malam Allah ya san me suka tanada, me suke mallaka saboda dalilin wannan ƙosai ɗin. Ba su ji kunya ba, ba su ji nauyi ba, suka samu gaba, suka samu seti kan hanya inda mutane suke wucewa. Suka ji haka kawai za mu ƙyale mata suna yin ƙosan, mu ma za mu yi ƙosan. Sai gashi layi ake masa. Da haka ina baka shawara, a can lungun unguwar kuɗin nan kan kwanan nan, ka je ka saita, ka samu murfin ka mai lafiya, ka kafa, ka nemo waken ka, ka samu jari, ka rinka yin kosai, wallahi za a saya. Don Allah ba za ku saya ba? Ba za ku saya ba? Yau ba kosai ba, ko shinkafa da wake yake sayarwa, ba za ku saya ba? Za ku saya. Da haka samari matasa, kada a ji kunyar yin sana'a. Yanzu wannan mutumin wallahi a haka yana toye kosan nan, sai Allah ya san adadin 'yan matan da zai zubar. Yana toye kosai ɗin nan, layi za a yi masa, wance tana so, wance mata, saboda me? Ana ga yafi ƙarfin abin da zai ci, yafi ƙarfin rigar da zai sa, yafi ƙarfin gidan da zai zauna, yafi ƙarfin kaza da sauransu. Da haka idan har annabin Allah yana zuwa daji ya sari itace, annabi Nuhu ya zo ya sassaka jirgin ruwa, wallahi bai kamata ni da ku mu zauna muna wasa da damar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin bamu ba. Allah ce wasna il fulka bi a'yunina wa wahina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah ya ce annabi Nuhu yana yin jirgin ruwa, yana kerawa, yana yin sana'arsa, har sai da ta kai ga mutanensa suna masa izgilanci, amma wallahi bai daina ba. Waye zai zo ya daina wata sana'a dan ana masa izgilanci? Ba zai bari ba. Zuwa ake aka ce a Nuhu kuma bayan annabtan kuma yanzu ka kama sassakan jirgin ruwa. Yace eh, ya ci gaba da yi, kuma Allah ya ɗaga darajarsa sama da su, ya kimanta shi. Annabi na biyu, Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Annabi Dawuda makeri ne, ya ku samari matasa. An san kira ko an san dukan ƙarfe a sa shi a wuta a dake shi sai yayi laushi, ko an san makera ko? To Annabi Dawuda yana da makera, yana sarrafa ƙarfe, bai zauna haka ba. Allah ya ce walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce mun bawa Annabi Dawuda falala daga gare mu. Allah ya hore mai duwatsu, Allah ya hore masa tsuntsaye. Yace wa alanna lahu al-hadid, mun tausasa masa ƙarfe.
Allah ya hore wa Annabi Dawud da ƙarfe. Duk wani ƙarfe da ka sani in ya shiga hannun Annabi Dawud sai ya yi kuka, saboda zai buga masa wuta, ya dake shi, ya sarrafa shi, ya aikata shi, ya yi abin da ya ga dama. Yana yin silken yaƙi da ƙarfe, yana yin mashi da ƙarfe, yana yin kibiya da ƙarfe, yana yin kaza da ƙarfe. Duka Allah ya hore masa, yana sarrafa ƙarfe a matsayin wato sana'a. Riwaya ta zo a cikin Sahih Bukhari, riwayar Imam Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Annabi Dawuda nabiyullahi alaihi salam kana la ya'kulu illa min amali yadi, baya ci sai daga aikin abin da hannunsa ya sama masa. Annabi yana yaban masu sana'ar hannu, sana'a mai albarka, sana'a da Allah ya fi so, sana'ar da aka tarfa mata alheri, sana'ar hannu, wanda yau kuma ita ce samari suka rena. Sassaƙa, ƙira, riƙe alli, shi ma ya sana'ar hannu ne ko? Malamin makaranta mai riƙe alli ba sana'ar hannu ba ne? Ita ma ta hannu ce mai albarka ce. Ɗinkin takalmi, ɗinkin kaya, a cikin annabawa akwai tela, kafintanci, a cikin annabawa akwai kafinta. Za mu buga misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Annabi Dawud ya ce kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Aikin noma, barema, faskare, aikin hannu ne. Noma a gona aikin hannu ne. Bai kamata samari matasa su yi wasa da wannan damammaki ba. Kuma abun mataki mataki ne. Yanzu za ka yi wannan, nan gaba wataƙila ka zama kai ne ɗan garinku. Wallahi wani mai kuɗi yana gaya mun, ya ce malam kar ka ganni haka, Allah ya san me na yi a garin nan. Ya ce yanzu da kake gani ana zuwa ana ta gaishe ni, inda zan maka lissafin shekaru 30 da suka wuce ko 20 da wani abu, ba za ka zo gurina ba ma, ba abin ɗauka ba ne. Ya ce malam har tsince-tsincen lemo ruɓaɓɓe na yi, na bi gindin teburin mai lemo da ayaba, in suka riɓe ya zubar ɗauka in cinye. Ya ce na yi dako a garin nan. Ya ce na yi makaneza, na je na yi yaron makaneza mai faci. Ya ce na yi dako. Ya ce in taƙaice maka na yi ɗiban shara. Shara, mutane a unguwa su yi shara, in ɗiba da kura in je in zubar a biya ni, na yi. Ya ce malam na yi wanki da guga. Ya ce malam na yi aiki in rinka zuwa gidan maƙota ina musu wanke-wanke, in musu wanke-wanke su bani abin da zan ci, su biya ni a wata, in je in taimaki babana. Dan na yi. Ya ce amma a yau ina so na gaya maka, wallahi a cikin gidajen da na yi musu wanke-wanke a shekaru 20 30 da suka wuce, wallahi yanzu ni nake ba su zakka. Ya ce ni nake ciyar da wasu, wasu kan ma talauci ya sa sun ɗaga gidansu, duk na sayi gidajen. Allah shi yake yin abin da ya ga dama. Da haka kar wani matashi ya raina wata sana'a da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. Da haka wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, annabi ya yabe shi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, kitabul buyu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ji annabi na uku ko? Annabi Musa ya yi aikin ƙarfi, ya yi sana'a, zuwa ya ba da kansa ƙodago aikin kiwon dabbobi shekara 8. Shi kan aure ma ya je nema, aka ce sadakin yarinyar nan da zaka aura sai ka yi kiwon dabbobi shekara 8, inda zaka cika shekara 10 ma ka kyauta. Ta wannan sadaki akwai tsada. Yanzu fa kamar kai ne fa ka zo neman wata yarinya, uban yarinya ya ce sadakinta shine Ina da wata katuwar gona ta a gabar da gari, sai ka shekara 10 kana shuka ta, kana girbewa, kana kawo min amfanin gonar. Ya za ka yi da? Gudu za ka yi. Wannan sadaki ya yi tsada ƙwarai da gaske. Amma ina ga da iyayen yara za su rinka haka, watakila da abin zai ɗan yi kyau. Wani ya ce sai dai a bar musu 'ya'yansu. Amma abin mamaki malam, annabin Allah, Annabi Musa ya haɗu da Annabi Shu'aib, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, wasu na cewa wani bawan Allah ne. Abin da ya faru shine, wata rana Annabi Musa yana zaune a wani wuri inda ake shayar da dabbobi, ake ɗiban ruwa, sai ga wasu yara 'yan mata guda biyu da suka zo suka tarar da ana ɗiban ruwa, maza ne ke ɗiban ruwan, sai ba su shiga cikin maza suka yunkura su ma suka je suka ɗauki guga ba, sai suka koma gefe suna jira da 'yan tulunsu na ɗiban ruwa. Can sai Annabi Musa ya hango su. Ina so a cikin wannan kisar ku gane bambancin 'yan matan wancan zamani da 'yan matan wannan zamani. 'Yan matan wannan zamani sai wanda Allah ya kuɓutar, 'yan what man can do women can do better kenan. Wallahi idan ta zo za ta ɗebi ruwan, shiga za ta yi cikin tsakiyar mazan. Ba ga shi nan muna ganin su ba. A zo layi a jami'a za a yi registration, kaga ana kokawa da su, ga namiji ga mace ga namiji a layi ɗaya ana ture-ture. Sai waɗanda Allah ya sa suna da tsari suke mutunta matan, su ce mata ku yi layin kuna kuna daban. Ko an je ana neman aiki a wani wuri za a ba da application, an ce a bi layi, ka je ka gansu babu kunya, ba jin nauyi, ba jin cewa ni mace ce ma bari in tsare mutunci na in kare darajata. A'a, matan da a wannan zamani yan shiga mota, a shiga mota a yi tafiya mai nisa, a haɗa jiki da jiki da namiji. Wani ya ce an shiga motar haya za a je wani gari mai nisa, gefensa wata mace ce, wata yarinya ta shiga, ba abin da ya dame ta, saboda an cire musu kunya. Da yawa yanzu abubuwan da ake yi a zamani ana nuna musu suna gani, kunya ake ta yaye musu. Mata suna da kunya, amma ana ta abubuwa da ake cire musu kunya, ana cire musu kunya. Yarinya ta shiga mota ta hada jiki da jiki da namiji, ko matar aure ko budurwa, ba abin da ya dame ta, shi ma ya zo ya zauna hada jiki. Ana cikin tafiya malam bacci ya kama ta, tana gyangyaɗi kawai sai ta wani bawan Allah ya ce bakin ciki ya ishe ni a motar nan, na rasa inda zan yi, ni ba abin da in tattaɓa ta in ce ke tashi ba. Shi kuma matsiyaci wanda aka dingina jikinsa ya yi shiru, bai yi magana ba. Wannan ai ba daidai ba ne ai. Mai koyi dan an giza ta haka shiru yayi zaman sabinsa, an yi filo da shi. To ba irin waɗannan matan ba ne. Wannan mata sun samu tarbiyya. Na'am, matan ƴaƴan Annabi Shu'aibu ai dole a samu tarbiyya. Suka koma gefe suka zauna. Anan Musa ya zo ya same su. Qala ma khatbukuma, ya ce me ya kawo ku, me kuke nema a nan? Ana taimakon iyayensu. Kaji har ruwa suke zuwa su ɗebo. Irin waɗannan ‘ya'ya su ne ‘ya'yan albarka.